A san kuma abu mamaki ba, abin tausayi, je yayi taron sabon shekara.
To.
Amma 'yan Kwankwasiya da yawa sun ƙaurace, sun ce gwamna a ci daɗi lafiya. Taro dai an yi shi an ce ba armashi.
Ɗan Kwankwasiya za ai guda biyu ne. Rabi suna da ido, rabi suna nan a makafi. To makafin ne ba su zo ba saboda ba sa gani. Kuma an baka gani ka yi tafiya da daddare, Kabiru, ka je ka faɗa rami mota ta kaɗe ka.
Na baba, na baba, duniya almara.
Haka yake abokin aiki. Duk 'yan Kwankwasiya ɓangaren Abba Gida Gida sun warke. Asibiti aka buɗe, gashi na ana ta yi musu allura suna buɗe idon.
Amma da Garba, in tambaye ka.
Ka tambaye ni, Kabiru, ko.
Dan Allah, me yasa gurgu ke buƙata a yi tseren gudu alhali ya san in an fara tafiya ba inda zai je tsakaninsa da mai kafa?
Ba zai ci a da mai kafa ba, da ƴan uwansa guragu zai ci a tsere. Ai dole wani gurgun ya fi wani gurgun gudu. Ai su guragu ba za su yi gudu da mai kafa ba, gasa suke da guragu ƴan uwansu. Ina ruwanka kai ka?
Wannan abban da kuke fatan ya shigo, an ce har yanzu kafarsa ta hagu da ta daman da ta katako ce, kuma katakon ma da sari a cikinsa.
Ai Allah ne ya bashi kafar, kowa ya raina yi masa tasa. Haka kafar katakon ka abba Allah ne ya baka, ba uban da yake kafa ko rai. Allah ne yake kai dai ka ba Allah, Kabiru, ka huta. Haka yake abokin aiki, dole ka.
Wayan tambaye ka.
To ina jin ka, ina jin ka, Kabiru.
Wai da akuya ke ƙoƙarin wasa da kura ta manta da haƙoranta ne?
Ai an cire haƙoran ina jin. Ai ka san kurar da akuyar wata mutum ɗaya ne ya mallake su, ya raɗe haƙoran kura ya sa ta koma can dusa. In kai wa kura wayo ka cire mata haƙora, ba sai ka bata tuwo ba ta zama ita ma da bumbun.
Idan akuya ta sa gilashi ta riƙe kati da biro, shikenan ta zama likita?
Wannan sai dai kaga katin ai. Ba wata akuya an ba aljana ba da za ta riƙe biro da kati. Shashaya ne mu mutane da za mu saurari wannan?
Gudun akuya a cikin daji, dan Allah, motsa jiki ne ko gudun ceton rai?
To ai mutum ne yake gudu don motsa jiki, amma ita akuya dai ta gudu don dole ai, ko don ta kai ranta inda za ta kai ko? Saboda Allah ne yi Tinubu, shi zai kuma yin Tinubu. Faɗa da Allah fa ganganci ne. Mu ba ma hasada ga wannan Allah ya baiwa. Ai da mun bi wannan aka bai ko? Shugabannin nan ai ba Tinubu ne ya fara ba, kuma mun yi biyayya mun yi haƙuri. Mu Allah muka dogara da shi. Ba wannan yi sai kada Tinubu in ba Allah ba. Wannan
Alhaji Garba, amma abin tambaya, me yasa wanda bai da kuɗi yake lissafin kasuwa?
Mafarkin kuɗi yake, wataƙila kuɗin zai yi. Ai wanda bai da kuɗi yana sa rai zai yi kuɗi, dan shi ma bawan Allah ne. Shi mai kuɗin ba Allah ne ya bashi kuɗin ba?
Na baba, na baba.
Barau mai yawan taimako, Barau mai gina asibitoci, Barau mai masallatan Juma'a, Barau mai masallatan kamsu salawat.
Garba Kore ya sake nanata ƙudurinsa ƙiri-ƙiri cewa duk wata ciyawa ƙiri-ƙiri da ke hana yalwar yabanyan Najeriya garawa, shugaban ƙasar Najeriya ya ɗauki lojan dauje ta, domin dai buƙatarsa kawai 'yan ƙasa a samu salama.
To abokin aiki, wani abu ne ya ban dariya, wani rahoto na gani na mai girma gwamnan Bauchi, wai yana magana cewa saboda ya ki koma APC ana gallaza masa, an kama waye nasa, ana waye, duk abin da ya abin dariya, abin kunya. Na ce to su mutane in ma mafaɗin magana wawa ne, ai mai jin ta ba wawa ba ne, Kabiru. Wannan magana ba ta kama da hankali ba, ba ta kama da tunanin gaskiya ba. Kana gwamnatinka, abin da kake yi ba a hana ka ba, ba a rage maka giran ba, abin da ake bai dan APC shi Tinubu yake baka. Maimakon ka yi adalci a matsayinka na musulmi, Bafulata ne mai kunya da kara, ka fito ka gaya mutanen duniya cewa shugaban ƙasa bai taɓa rage min giran ɗina ba, abin da ya kamata ya bani yana bani, yadda ake baiwa gwamnan Gombe haka ake baiwa gwamnan Bauchi. Eh, ina jin ka, Kabiru, ka tambaye.
Idan akuya ta sa gilashi ta riƙe kati da biro, shikenan ta zama likita?
Wannan sai dai kaga katin ai. Ba wata akuya an ba aljana ba da za ta riƙe biro da kati. Shashaya ne mu mutane da za mu saurari wannan? Ai abin da nake faɗa masa.
Abin da nake so ka fuskanta ga jawabinsa, yanzu haka wancan kwamishina na kuɗi na gwamnan ƙaura na jihar Bauchi, hukumar EFCC ta kama shi, har ma an gabatar da shi a kotu. Kaga kamata ta a ce gwamnan shi zai ɗauka ya kai idan yana zargin sa, ba a ce wata hukuma ta yi masa wannan kutse ba.
To ai wannan abin da yi ma shi yake nuna cewa da sanin sa ma kwamishinan ya yi laifin. Bakin su ɗaya. Wata ma tsoro yake ji kar kwamishina ya faɗi sauran. Wata ma ba shi kenan ba, abin da yawa.
To Alhaji Garba, ba iko ba ne na gwamna idan ya ce kuɗin nan ya yafe masa a bari sai an sauka a binciken wannan, me yasa ba za a haka ba?
Shi kansa gwamnan ana iya bincikensa a ce mai kai da kaza. Dan me zai ce ya yafe wa kwamishina nasa ne? Kwamishinan kuɗinsa ne?
Alhaji Garba.
Kuɗinsa ne. Na'am.
Gudun akuya a cikin daji, dan Allah, motsa jiki ne ko gudun ceton rai?
To ai mutum ne yake gudu don motsa jiki, amma ita akuya dai ta gudu don dole ai, ko don ta kai ranta inda za ta kai ko?
Wannan zargin fa da ake muku, an ce duk wani gwamna da kaga ya dawo in ko dai an shuna mai kuɗi ko kuma an shuna mai wani laifi shine, amma ba wai dan ƙauna ko cancanta ba.
Adawar da ake a duniya ta siyasa, mun karɓi wannan adawa. Da ɗan PDP da ɗan ADC, duk abin da zai faɗa in ya ji wuya ya faɗa Tinubu cewa dan bai shigo APC ba ne. Ba ruwanmu da wannan zance, ba ruwan ɗan Najeriya da wannan magana. Ya za ka yi laifi ka ɗebi kayan mutanen Najeriya ka sace a kama ka, kuma ana binciken ka, ba cewa aka yi an tabbatar da laifin ba, zargi ake yi. Sannan duk ka bi ka ruɗe ka ce wai kai za a cuce ka ne.
Dan baka jam'iyya. Wannan ai yaudarar kai ne. Idan har Tinubu a gwamnatinsa in an kama mai laifi daga EFCC ko ICPC za a ce Tinubu ne ya cuna nasa, na gwamnatin da ake kamawa ake binkitawa, su kuma waye nuna su?
Alhaji Garba, kalmomin ka dai sun yi kama da irin abin nan, biri ya ce kowa wawa ne amma shi mai hankali ne, ko?
To idan har biri ya ce kowa ne shi mai hankali ne, sai a rabu da shi a tafi a yi abin da ya kamata. Birin ne. Dan biri ya yi magana sai ya zama zancensa shi ne. Ni ina so in gaya maka, sai ka ga dama za ka ɗauki magana ta kowa ya kai a Najeriya. Amma dole ne mai adalci a maganganunmu. Shi mai girma gwamna da zai fito ya gaya mutanen Najeriya ana kuntata masa dan yaƙi koma APC, wace ya koma APC ya ce ba zai koma ba.
Alhaji Garba, irin abin nan dai kawai akuya ta ga ciyawa ta manta da mai ita.
To ko ta manta da mai ita, wannan na ganin ƙoshi ta ta bacci wani abu ne da ba in ta farka za ta tuna da shi. Amma dai mu abin da muka yarda da shi, idan har shugaba ya maka adalci baya rage maka haƙinka na gwamnatinka. Dan wani ya yi laifi a gwamnatin kama, idan me zaka zargi shugaba?
To a nan da gwamnan Filato ya fice daga jam'iyyar PDP, har ma APC ta masa barka da zuwa a cikinta.
Ai haka za mu yi ta karɓa da ikon Allah. Kowanne mai hankali zai dawo. Lokaci ne ya zo, zamani ne ya zo, Allah shi ne zamani. Kowa ya zo a yi da shi. Duk wanda yake son a yi da shi ya taimaki talakansa. Ko shi gwamnan Bauchin dan ya ga ba zai koma ba ne, mugunta yake wa yan garin su. Da yana da ragowar tenuwa ɗaya ba zai zauna a kada PDP ba. Ai ya san kada PDP za.
Alhaji Garba, menene amfanin makanta ga mai ido?
Ai shi makanta da mai ido duka hukuncin Allah ne. Kowa ya haƙura sai ya shiga aljanna a hankali. Mu abin da muka yadda za mu gaya mutane gaskiya, ba dole bane kai APC, amma in zamani ya zo, guguwa ta zo, kar ka bari ta tafi da jama'ar ka, ta tafi da kai. Shiga ayi da kai, da ai maka jaje gwara ai maka munna.
Alhaji Garba, ga tambaya.
To Kabiru.
Wanda ya kalli tayirin gishiri ya ɗauka kankara ce, ka san cewa zai mutu a cikin duhu?
Ai in ya ɗanɗana gishirin ya ji gishirin ne zai furzar, ko ba sai maza ya bashi guri ba.
Kana tsammanin masu komawa cikin jam'iyyar APC in sun je sun zauna kafin zaɓe sun ji ba daɗi za su fice zuwa wata jam'iyya?
Ai sun san ta tun kafin su shige ta APC. Kowa ɗan Najeriya yana da masaniya kan APC tun shekara 20 ba 18 baya. Ba wannan wani abu ne na sabo.
To amma kai ka san labarin ta tun daga farko, lokacin da aka yi kuɗi kuɗi aka jefa, da kuma yadda aka jefa 'yan Najeriya a cikin tsadar man fetur, tarihin da ba shi da daɗi, ba shi da kyau.
Ai shi.